Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi. Ke ce matar so, ha matar so ake yin aure. He matar so ake yin aure.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin summa amin. Alhamdulillah. To a miƙa min gaisuwa gurin su baba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Barka. To jama'a muka ji da haƙuri.
Hakuri, mun gode Allah.
To sannan mu fa. Allah ji kanta. To me salati 11 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة.
Ke Aisha, wani irin shirme ne mutum yana karatun Alƙur'ani ki zo ki dinga kunna kiɗe kiɗe da waƙa?
A'a. Karatun ka kake, TikTok ina nake yi, ina ruwanka da ni? In ba ka iya zaman falon ba ka tashi ka fita.
Ni ke ga wannan magana?
Kun fara ko? Ka tsaya ka saurara mana ka ji me ya faru.
Me zan tsaya in ji? Dan me yasa zaka mare ta?
Zuwa ta fa.
Yi min shiru, bana so. Fice ka ban. Ki haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri. Kuma daga yau duk ranar da ya sake miki wani abu, ki zo ki gaya min, kin ji ko?
Alhaji Abba.
Abokina, kana wajen zaman makokin?
Eh, ina nan. Eh, yanzu nan su Alhaji Mudi ma suka fito suka shigo suka tafi.
To gani nan ƙarasowa.
To sai ka zo. To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Mutuwa kenan. Ba zato ba tsammani. Kana naka shirin, Allah na nashi. Allah ya ji kanki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umar.
Na'am.
Kada ka saka fa wannan abin furcin da babanka yayi ka sa shi a cikin zuciyarka har ya je ya taɓa maka lafiyar jikinka. Inda sabo ai gero ya saba da ruwa ko tun kafin a surfa shi. Ban ga dalilin da yasa zaka zo kana zubar da hawayenka ba akan aikin banza da wofi ba.
Mama, ba marin da ni shine bata min rai ba. A'a, rashin tambaya ta dalilin da yasa na mare ta shine bata min rai.
Umar ba zai tambaye ka dalili ba. Saboda shi duk sanda ya zo ya tarar da Aisha a cikin ɓacin rai gani yake cewa ita aka zalunta, ita aka cuta. Kai ma ka sani. Tunda baya son ɓacin ranta. Me ya faru?
Mama, alƙur'anin nan fa na zo ina karantawa wai saboda sautin karatun yana shiga cikin TikTok ɗinta, wai shine ta wata fusga, shine fa na mare.
Kur'ani da fusga? Ita mahaukaciya ce? To ai ko ni ta aikata haka a gabana iyakacin hukuncin da zan yanke mata kenan.
Amma mama, me yasa Abba baya tambaya ta dalilin yin haka?
Umar, ina baka kana ƙin karɓa, abban ku ba zai taɓa tambayar ka ba. Ya san komai saboda san da yake wa Aisha idanunsa rufewa suke a kanta. Duk lokacin da ya zo ya tadda ita a cikin damuwa ko ɓacin rai babu abin da ba zai iya aikata ba, gani yake kawai ita kaɗai aka zalunta aka cuta, kuma laifin ba nata ba ne, yi mata akai. Dalilin da yasa ba zai tambaye ka ba. Da haka abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi ka cire wannan abin a cikin zuciyarka. Ka zauna ka ci gaba da karatunka a nan, kakka tafi ko ina. Ni fita zan yi, zan je in dawo. Ka ji ko?
To shikenan.
Dan Allah ka saki zuciyarka. Sai na dawo.
A da lafiya.
Allah ya sa. Bismillahirrahmanirrahim. A'a. To. Tai. Na sani ƙarshen ta tafiya yi. Salamu alaikum. Alhaji Abba, na fito kuma ban ganka ba. Tafiya kai? Haba Abba, haba. To yanzu shi kenan Umar ba zai faɗa min matsalarsa in tsaya in saurare shi in ji damuwarsa ba? Tsakani da Allah da Annabi? Shi kenan kawai. Ni zan tafi gidan rasuwar. Idan ya so ka tashi daga wajen aiki in kaga za ka ɗauko ni sai ka ɗauko ni. A to zan zauna ne?
Wannan filter zan saka.
Ba damuwa. Shi kenan.
Kai Umma, dan Allah kin gani ko yanzu kin zo kin ɓata min bidiyo.
Na fito a cikin bidiyon ki?
Tun ɗazu fa nake wallahi ba ki ga wahalar da na sha ba.
Zan miki rashin mutunci akan maganar TikTok ɗin nan. Au shi ne ma damuwarki dan na fito a ciki sai aka yi yaya to. Wato rashin kunya ki ta kai ko? Saboda an riga an ɗaure miki gindi a cikin gidan nan Aisha sai abin da kika ga dama zaki ko? To wallahi in kika sake kin ga wannan shegiyar wayar sai na faffasa ta. Allah, wayar ma da ko karatun Kur'ani ko wa'azi baki ajiye a ciki, kullum sai shirman banza da shirman wofi. Ke wato ba da isa ya gaya miki magana ki ji ko? To na faffasa ta in ya so in ga wani wanda ya daure miki gindin sai ya zo ya siya miki wata. Kuma na gaya miki fita zan yi, ki je ki min mofin din cikin gidan nan, wallahi in na dana tarar da babu inda kika gyara min baki min ba, ke ma sai ranki ya ɓaci a cikin gidan nan. Wai na shigo miki TikTok. Kin ga tafiya ta ne.
Kai, ni za a ce ma ba karatun Kur'ani a wayata. To wallahi tun da aka ɓata mai wallahi sai na rama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
للفقراء المهاجرين الذين
Malam, ka tashi zan gyara wurin.
Sadaqallahu alazim. Na'am.
Na ce ka tashi zan gyara wurin. Ba ma da nan zan fara ba. Malam, ta nan zan fara. Ina magana ce ta nan zan fara.
Kamar yaya?
Kamar yadda ka ji na faɗa.
Wai ke menene haka dan Allah? Ina can kin sa na da nan, kuma yanzu ma kin zo kina cewa in tashi, me kike so ne miki ne dan Allah wai?
To zuciyata ta nan ta raya min in fara.
Ki fara ta can din mana, in kin gama in so ba sai na tashi na koma can din ba sai ki nake.
To nan zuciyata ta raya min zan fara da shi, ko dan baka ji na ce ma ka bar falon gaba ɗaya ba.
Yau Allah. Ke kuma wace ce ke?
Gurin Umar na zo, yana nan ne?
Umar, to ya san da zuwan ki ne kika zo?
A'a, bai san da zuwa na ba. Amma idan ka ce mishi ni ce, za ka ga yanzu zai zo.
Yanzu bai Allah, Malam Umar bai san da zuwan ki ba. Kawai ki zo ki ce a ce a so. Yanda an gaya ma ce ki zo, zo zai zo.
Kai dai kawai ka shiga ka kirawo min shi.
Kina nufin ko me yake yi? Ko gana yake da mahaifiyarsa in aka ce zo zai taso?
Ƙwarai kuwa, ko me yake yi?
Tab. Ki dan Allah wai bugiyo Allah, ke wace ce ke dan Allah?
Sunana Nafisa. Kada kai bincike, kai dai kawai ka je ka yi abin da na ce ma.
Shikenan. Nagode, ina zuwa. Yawwa, ɗanki daɗe, gashi nan ina zuwa.
Ok, to na gode.
Nafisa. Haba Nafisa, ya zaki min haka? So yake asiri na to nake biyo ni har gida.
Bana fatan asirin ka ya toni Umar. Zuwa gidanku yana da nasaba da rashin jin muryanka da ne da ganinka, kuma ka sa nan ba ta a blacklist, ban san me dalili ba.
Kin ga babu lokacin tattaunawa. Yanzu ki koma inda kika fito.
Korata ma kake yi?
Ba korarki nake ba. Kin ga dan Allah ki fahimce ni. Ba na so iyaye na su dawo su same ki a cikin gidan nan.
To sai me dan sun zo sun tarar da ni? Surkaina na zo gaisarwa.
Nafisa, dan darajar manzon Allah ki fita, ki bar gidan nan.
Sallallahu alaihi wasallam. To kai min alƙawarin cewa za ka zo, za mu yi magana da kai.
Shikenan. Ki je, zan zo ranar Asabar.
Saura kwana 3. Idan baka zo ba, ni zan zo.
Ba damuwa.
Shikenan, bye bye.
Kai, ni fa lamarin gidan nan yana ban tsoro. Kullum ni ne mara gaskiya. Kuma ni ne babba a gidan nan. To amma me yasa daɗi ya fi son Aisha a kaina? Aisha.
Menene?
Zai fi dacewa da mutunci ki koma ki sako hijabi sannan ki je gurin shi. Kasantuwar bai dace ranki haka ba.
Hijabi? Ni na maka kala da waɗanda suke sa hijabi?
To ba ni da shi, duk na bayar da su ga masu buƙata. Kuma da kake magana wai bai dace in je wurin shi a haka ba, ka manta shi ɗin waye a wurina?
Na sani mana, saurayin ki ne.
Saurayi? Ai ka rage mishi matsayi, miji dai. Tunda ina sa ran nan gaba kaɗan zan same shi. Kuma na gama cikin gidanmu ne ai, ba wai waje na fita ba balle a mun gulma da munafurci.
Amma dai
Ya isa. Ban shiga harkar ka ba. Don haka bana son ka shiga ta, idan kuma ba haka ba zama ka rashin mutuncin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
Matar so ita ce wadda ta ɗau addini aikinta. Matar so ita ke gudun ɓacin rai na iyayenta. Matar so ita ce take guji wasu.
Kai, wannan yarinya ta yi kyau. Kalle ta ba. Kai, yarinya kamar ita sai kanta. Yawwa. To, ga ta biyun kuma ta fi ta. Na rantse da Allah ta fi ta. Ƙira silindiya. Wai, wai. A a a a a wannan kawai ita zan ce ta zo. Ya turo ta. Kai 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 kai. To fa ga wanda ake gani fa a littafi. Kai, duk abin da nake buƙata akwai shi a gurin yarinya.
Kada ka manta, wannan al'adar da ka ɗauka wa kanka da ɗabi'un nan da ka ɗauka wa kanka ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
A me kika gani? Check ne fa aka turo min nake confirming in ga cewar yaya ya shiga. Me kika gani? Allah ba na son sharri ni hajiya, ni ba na so da Allah.
Yanzu tsakani da Allah da Annabi, a matsayinka na magidanci a shekarunka ba za ka tuba ka bar wa Allah ba? Ka daina aikata irin waɗannan miyagun halaye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana kar mu kusanci zina, amma kai ba ka da aiki, ita kullum kake janyowa ta tare da kai jikinka. Wallahi abin da nake gaya maka Abba, duk abin da nake faɗa maka gaskiya ne, kuma ni ina son ka da ka dawo mutumin kirki a rayuwa.
Hajiya da Allah kin ga tun muna shaida juna da ni da ke ba na son sharri. Na ce da ke ba na son sharri, ba na son kage, ba na son abin da mutum zai zo ana cewa an yi kaza an yi, ni kin ga ba na so.
Mu ahalinka ne, iyalinka ne, kai ka ajiye mu a ƙarƙashinka muke. Kada ka manta cewa duk abin da kake aikatawa sharri ɗan aike ne, idan ka aike shi zai je ya dawo. Ba ka gudun kai aiwa ahalinka? Yanzu ni matarka ce, ka fita yawon neman abin da zaka ba mu ci, idan ka dakatar da ni da wani ƙato a cikin gidan nan, ya zaka ji a ranka? Ƙarshe fa ka ce ka sake ni ko? Kana da ya yanzu mama Aisha, idan aka ce ita ka zo ka tara tana irin waɗannan ɗabi'un, me zaka ji a ranka?
Wai hajiya, wai mai kin mutum? Wai cin mutuncin ya komo har sai kin ga yata yata wai yata.
Abba, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Na san cewa na tafka babban kuskure dalilin riƙe maka hannu da nai. Idanuwana ba za su iya jure kama rai mahaifiyata ba. Sannan Abba, dan Allah ka ɗauki hali irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na idan matansa sun yi masa laifi yakan ƙaurace musu ya koma masallaci. Akwai wata kissa ma da ta zo cewa akwai lokacin da matansa suka yi masa laifi ya koma masallaci har tsawon wata ɗaya. Amma ba hukunci na duka ba. Ina roƙon dan Allah dan Annabi Abba kai mata gafara, kai haƙuri Abba. Umma, bai kamata ki abin da za ki yi wa Abba laifi har ya ƙoƙarin dukan ki ba. Biyayya zalla ita ce aikin mace ta ƙware a gun mijinta. Ina buƙatar dan Allah ki gaggauta neman gafara a gun Abba. Lallai dukkaninku na yi shishige a cikin rayuwarku. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku yafe mu.
Ka Ka yi haƙuri Abba. Na yi kuskure, na yi nadamar akan abin da ne maka. Ba wai ina yi maka faɗa ba ne ko don in ci mutuncinka ko don in wulaƙanta ka ba. Ina gaya maka ne gaskiya. Duk duniya babu wanda zai iya rufa maka asiri da ya wuce ni. Ni kuma matarka ce ta rufin asiri. Ba zan je in gaya duniya halin da nake ciki ba. Dole kai zan rinka gayawa domin ka gyara. Ka yi haƙuri, amma idan ranka ya ɓaci ka yafe min. Kuskure ne, ba za a sake ba. Ka yafe wa wannan yaron, ka yafe wa Umar shi ma, ka yi haƙuri.
Shikenan. Ki kira min shi ki ce ya zo.
Ba damuwa.
الحج أشهر معلومات، فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال.
Umar.
Na'am mama.
Ka je, babanka yana neman ka, amma ka yi haƙuri dakatar da kai da ne akan kana karatunka, ka ji ko?
A mama, ai ba matsala.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Yaushe aka haife ka da za ka zo ka shiga tsakanina da matata? Ko ka fi ni santa ne? Ka san lokacin da na kata gidan nan don in yi rayuwa da ita, mu zauna tare da ita, mu yi rayuwa tare da ita? Buɗe ido kai ka tashi ka ganta a matsayin uwarka. Ni ne na ganta a rayuwa, na ga cewa ya dace a ce ta zama abokiyar rayuwata, mu cakuɗi mu zama ɗaya. Baka sanya aka yi muka haɗu ba, yaushe muka fara soyayya ba, yaushe na aure ta, yaushe aka haife ka, duk baka sani ba. Ka buɗe ido ne kawai ka ganta a matsayin uwa, shi ne kake so ka nuna min cewar ka fi ni ƙaunarta. Ka yi kaɗan, ka yi kakan kaɗan, ka yi tsauri. Ban yi wannan mutuwar ba da za ka yi min wannan cin mutuncin ina raye. To bara in gaya maka, idan kana cin ƙasa to ka kiyaye ta shuri. Na daɗe dai maka nisa, na daɗe dai maka fintin kau. Kar ka sake ka ƙara shiga tsakanina da uwarka. Tashi ka ban guri, ka tashi ka ban guri na ce.
Ka tausaya wa zuciyata. Don Allah na roƙe ka.
What? Dakata ki na gaya miki. Tun da ke ba kya fahimta, ba ki san me kike ba. To bari in fito miki a mutum da gaya miki gaskiya, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Duk wani mai son ki ma ba na son shi. Ki fita daga rayuwata, kake ƙara bibiya ta. Babu ni babu ke, dole ne. Na da gaya miki daga yau sai yau.
Dakata. Abin da nake so na gaya maka, ba zan hana ka zartar da abin da zuciyarka take so ba wajen amsar soyayyata. Ni ma ba za ka hana ni zartar da abin da nake so ba. Na bayyana wa duniya asalin wane ne kai. Da ni, da kai, da Allah mun san wane ne kai. Don duniya ba ta sani ba. Amma shi Allah da kuma ni mun san asalin Balbela. Domin ba fara ba ce, jikinta ne kawai fari. Zaɓi ɗaya cikin biyu, ko karɓar soyayyata ko feɗewa biri har wutsiyarsa.
Nafisa. Nafisa.
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba. Ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa,